Fadar shugaban Najeriya ta fito ta yi bayani filla-filla cewa shugaba Tinubu na bibiyar abubuwan da ke wakana a lungu da sako na ƙasar daga nahiyar Turai inda yake ziyarar aiki. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ya tsawaita zamansa a Turai a ziyarar aiki da ya kai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Wani al'amari ya zo ne a daidai lokacin da jam'iyyar adawa ta PDP da sauran shugabannin adawa ke sukar rashin kasancewarsa a cikin gida a daidai lokacin da ƙasar ke fama da rikice-rikice a sassa daban-daban. Madugun adawa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci dawowar shugaban ƙasar, inda ya soki ci gaba da kasancewarsa a waje. Ya ce halin da ake ciki a jihohin Plateau da Benue da sauran sassan Najeriya na buƙatar kulawarsa kai tsaye. Haka zalika, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi, ya nuna baƙin cikinsa cewa tun bayan tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu mutane da dama sun rasa rayukansu, wanda wannan kaɗai ya isa ya sa ya gaggauta dawowa gida. A ranar 2 ga watan Afrilu, shugaba Tinubu ya bar Abuja zuwa Paris na ƙasar Faransa domin wata ziyarar aiki, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Mai magana da yawun shugaban Najeriya, Mr. Bayo Onanuga, ya ce a yayin ziyarar shugaban zai duba yadda gwamnatin ke tafiya da kuma tantance nasarorin da aka samu zuwa yanzu. Ya kara da cewa ci gaban tattalin arzikin da aka samu a kwanakin nan na ƙarfafa ƙudurin shugaban ƙasa wajen aiwatar da sauye-sauyen tattalin arziki, inda babban bankin Najeriya CBN ya bayyana ƙarin adadin kuɗaɗen musayar waje zuwa dala biliyan 23.1 idan aka kwatanta da dala biliyan 3.9 a shekarar 2023. Amma a Alhamis ɗin nan, bayan suka da ake yi kan rashin shugaban ƙasa a gida, fadar shugaban ƙasar ta sake fitar da wata sanarwa inda ta bayyana cewa shugaban ƙasar zai dawo gida bayan hutun Easter domin ci gaba da aikinsa a hukumance. Bayo Onanuga ya ƙara da cewa ko da yana wajen ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bin diddigin abubuwan da ke faruwa a cikin gida. Ko da yake fadar shugaban ƙasar ta ce shugaban ƙasar na kan ziyarar aiki, amma jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a hukumance dai kawai shugaban ƙasar ya gana da mai ba shugaban Amurka Trump shawara kan haɗin gwiwa a fannin tattalin arziki da tsaro. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.